Akwai raɗe-raɗi da jita-jita cewa za ku yi aure da Nasir. Ya abin yake?
A tambaye shi.
A tambaye ta. Ni ba zan yi magana ba, a tambaye ta, ita za ta ba da amsa.
A tambaye shi, shi ya kamata ya ba da.
Tambaye ta. Yanzu, sunan wa ka ambata yanzu?
Gaske ne dai kenan.
No, a tambaye shi, yana da amsa. Maganar soyayya na 'yan kallon mu ba babu burin masu kallon mu ina gani kamar yanzu a ce Nasir da Stephanie sun fito za su yi aure.
Irin su ga mun yi aure. Sun yi aure. Babu.
Lokacin da aka wancan photoshoot din, kaga yadda mutane suka yi ta kira, kaga yadda aka ce mana addu'a.
Wancan. Wallahi kuwa. Wallahi kuwa.
To kawai duk wanda yake inda yake mana fatan alkhairi ya mana addu'a, shikenan. Ka san masu kallon mu sun daɗe suna ta ƙoƙarin haɗa mu. An daɗe ana ta ƙoƙarin haɗa mu aure da Nasir, ba soyayya kaɗai ba, aure.
Yawwa.
Kun ƙi haɗuwa yanzu. Kun ƙi haɗuwa ko?
A'a, ga mu a haɗe yanzu, ba haɗe yanzu ka gama ba. Mun haɗu mana, kullum a haɗe muke.
Wai ka san lokacin da muke mu yi hotuna, mu yi posting, a gan mu a wajeje wajen biki da sauran su, wai bayan kyamara mu kuna tare.
Kullum suna tare.
A daɗin kowan mu kuna tare, akwai abin da yake faruwa.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Stephanie. Happy birthday to you. Happy birthday, my wife. I am wishing you the happiest moment of your life with good health and prosperity. I love you.
Thank you. Na gode sosai. Wannan yana nufin ka ajiye maganar Humaira kenan.
Stephanie, ki aje maganar Humaira a gefe. Ni dai ina roƙon ki dan Allah ki dawo mu cigaba da zama a gidana. Ki dawo a matsayin matata mu cigaba da zama.
Wait, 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 ɗan tsaya, yi haƙuri. Ku ci gaba da kasancewa da tashar ETN a koda yaushe don kawo muku ƙayatattun shirye-shirye kamar yadda muka saba.
Waye Nasir?
Nasir shine Sani Muhammad Sale wanda aka haifa a Kano, ya taso a Kano, ya makaranta a Kano da Jigawa, yanzu kuma yake rayuwa shi a garin Kano. Shine a taƙaice.
Wace ce Stephen?
Stephanie dai Sarah Aloysius ce kamar yadda kowa ya sani. An haife ta a Adamawa, ta fara rayuwarta a garin Maiduguri, ta fara karatu a Maiduguri, gashi kuma tana Kano yanzu. Na yi karatu a Kano still part of karatu na BSc da sauransu, ga mu muna Kannywood yau.
Nasir, mece ce alaƙar ku da ta kusa da kai?
Alaƙar mu? Aminta, abota, aminantaka, sannan kuma aboki aiki.
Stephanie,
Me wai tambaya?
Kin yarda?
Eh, na yadda 100%.
Duk abin da ya faɗa.
Eh.
Amma suna ganin cewa banda waccan alaƙar da ya magana akwai ta soyayya. Ya abin yake?
Ka san masu kallon mu sun daɗe suna ta ƙoƙarin haɗa mu. An daɗe ana ta ƙoƙarin haɗa mu aure da Nasir, ba soyayya kaɗai ba, aure.
Yawwa.
Eh, amma dai babu soyayya.
Kun ƙi haɗuwa yanzu.
Hmm?
Kun ƙi haɗuwa ko?
A'a, ga mu a haɗe yanzu, ba haɗe yanzu ka gama ba. Mun haɗu mana, kullum a haɗe muke.
Wai ka san lokacin da muke mu yi hotuna, mu yi posting, a gan mu a wajeje wajen biki da sauransu, wai bayan kyamara mu kuna tare.
Kullum suna tare.
A daɗin kowan mu kuna tare, akwai abin da yake faruwa.
Nasir, na tabbata a yanzu akwai wacce take son ka.
Na'am.
Wacce a yanzu idan ta ganka da Stephanie takan jin wani abu a ranta. Wani irin ƙalubale kake fuskanta haka?
A to ai duk wata wadda ta san me take kuma ta waye, ta san alaƙa da take tsakanin mu da ita alaƙa ce ta screen, ba wai ta gaske bace ba. To gaskiya ina ga ba wani matsala gaskiya.
Akan ce har a gida an san tsakaninku. Ya abin yake?
Eh mana, tana zuwa gidanmu da sallah, in za a yi biki tana zuwa, abu in ya kama tana zuwa. To gaskiya duk family na kusan kowa ya san ta gaskiya.
Stephanie.
Am.
To na ga ya kalle ki amma.
I don't try to understand Nasir da Stephanie. Kakkace za ka fara ba za ka taɓa fahimtar mu ba.
So ba za a iya shiga tsakaninku ba.
Okay.
Ba za a iya gane cewa akwai wata alaƙa ko kuma babu a tsakaninku.
Za mu yi ta confusing ɗin shine abu.
Ba za a gane ba gaskiya, ba za a gane ba.
Because in gaya maka gaskiya, mu ma akwai lokacin da mu zama confused din. Akwai lokacin da Confusing because abubuwan da mutane suke faɗa, a ce kaza, a ce kaza, a ce kaza. At the end of the day mutane suna ta pushing, suna ta pushing, ah, omo.
Lokacin da kuka fara shirin fim ɗin Daɗin Kowa, ya aka yi tunanin haɗa ku wannan alaƙa a fim haka?
Eh.
Ni ko ita?
Nasir.
Nasir.
Ok. Kamar yadda ka faɗa, marubuta ana rubuta labari, kowane character suna zuwa su zana shi ne ma, zana shi ake yi. Ana zana ka faɗi fari ne kai, baƙi ne kai, siriri ne kai, mai ƙiba ne. To kafin a rubuta labarin nan ma, wannan abun ake fara rubuta tukuna, sannan a zo a ɗora labarin a kai. To maybe da suna rubuta labarin, sun rubuta cewa za a samu saurayi da budurwa wanda suke kusan kama ɗaya. Ina ga abin da yasa kenan suka, da aka zo audition aka duba wanda suke kama ɗaya sai aka haɗa su. Maybe haka ne. Ko?
Eh, gaskiya. Dan yana cikin abin da yanzu ai example kamar gidanmu, Gloria da Daniel da Stephanie, muna ɗan yanayi kaɗan.
Sosai.
And then kai ɗin ma
Ni ma Malam Hassan, Malam Hassan ana cewa wai babana ne a gaske?
Yawwa, da irin ƙarfin soyayyan da an san za su yi Nasir da Stephanie, maybe shi yasa sun san za a zo a yi comment akan cewa ai ƙarfin soyayyan ne yasa kamanceceniya da juna.
Yasa suka fara kama ɗaya. Yawa.
Shine ina gani.
Stephanie, baki taɓa jin cewa da gaske kina son Nasir ba?
Wai kai sai kaya mutsa hazo ne ni? Wai sai kaya mutsa hazo? Maganar soyayya na 'yan kallon mu ba babu burin masu kallon mu ina gani kamar yanzu a ce Nasir da Stephanie sun fito za su yi aure.
Irin su ga mun yi aure. Sun yi aure. Babu.
Lokacin da aka wancan photoshoot ɗin, ka ga yadda mutane suka yi ta kira, ka ga yadda aka ta mana addu'a.
Wancan. Wallahi kuwa. Wallahi kuwa.
To kawai duk wanda yake inda yake mana fatan alkhairi ya mana addu'a, shikenan.
Nasir fa?
Na'am.
Kai ma hakan?
To ai alkhairi aka ce, ko ba haka ba? Alkhairi a ko ina yake, kana buƙatar alkhairi a ko ina yake, shine.
Gaskiya ne.
Nasir, ana tambayar ka ina Stephanie ko da gidan biki ka je ko wani abu.
Ai kullum inda za a ga Nasir za a tambayi ina Stephanie take. Nasir ina, in za mu ni tambaye da aka fi kenan a duniya ma, ni tambaye ko a makaranta ba mun tambaye da ake tambaya ta irin irin ina Stephanie ba.
Ka san an yi wani hira da ni a wani gidan jarida din. Sai ake tambaya ta wani tambaya aka fi min, sai nake cewa ina Nasir, ina Nasir. To in mutane suka ganni a wajen sai su ce to ni ma bari miki tambaya da aka saba miki, ina Nasir.
Ina Nasir.
Suna mun wasa da abun kuma da gaske Nasir ɗin aka fi tambaya ta gaskiya.
Ina Nasir, haka. To haka ne. To ni ma an fi tambaya ta Stephanie gaskiya, ina Stephanie, ina Stephanie.
Nasir, in dawo kanka.
To.
Ka taɓa jin koda da rana ɗaya?
Sai ya mutsa zo.
Ai ta ba da amsar na kuma me na dawo da tambaya akai na kuma bayan ta ba da amsa.
Kai na tambaya ba ita ba.
A'a, to ai duk ɗaya, in ta ba da amsa kamar na ba da amsa ne ai.
Haka.
Ta ba da amsa.
Dalilin alaƙar ku, wanne irin nasarori ku samu? Stephanie.
To gaskiya babu wanda tunda shirin Daɗin Kowa ne ya fito da ni. Babu wanda zai ga Sarah yanzu bai yi tunanin Stephanie ba. Kana gani na the first case suna na Sarah ɗin ma abin ya kai yanzu in ba gida na je ba, ba a kira na da Sarah. So in an kira ni Sarah ɗin ya rayuwar Stephanie da ya yi tasiri a kai na sosai that ba yadda za a yi kaga Sarah baka yi tunanin Stephanie ba, kuma ba yadda za ka yi tunanin Stephanie baka yi tunanin Nasir ba.
Haka ne.
So duk wani nasara da zan sa na samu yanzu a rayuwata na kariyata da sauransu ta dalilin Daɗin Kowa ne, kuma dole Nasir is connected to it. Ba yadda za a yi ka raba abin ne.
Nasir fa?
Eh to, nasarorin duk da muka samu gaskiya yana da alaƙa da wannan alaƙa, yana da nasaba da wannan alaƙa tamu gaskiya. Ko haka ba? Arewa 24 ce ta fito da mu duniya ta san mu gaba ɗaya, ita ce ginshiki kuma ita ce ko da yaushe za mu gode mata akan damar da aka ba mu, tunda mutane dubunne sun nemi wannan role ɗin da muke taka a kai. Allah ya yi kuma mu ne za mu zo mu taka wannan rawan. To kuma duk nasarar da ɗaya daga cikin mai samu gaskiya tana da alaƙa da Arewa 24, sannan tana da alaƙa da rawar da muke takawa a tare.
Gaskiya ne.
Banda shirin fim ɗin Daɗin Kowa na Arewa 24, akwai wani fim da ka taɓa yi?
Babu.
Stephanie fa?
Gaskiya duk lokacin da aka tambaye ni lokacin sai ka ga su ɓata, suna da yawa fa. Akwai kawai most films ɗin da na yi ba da yawa daga cikinsu zaka iya gani a YouTube da sauransu ba, banda maybe shirin da na shirya nawa Yar Kabila, amma kuma akwai Avenger, akwai Ya Mace, akwai Hikima, akwai Zaɓi Biyu ne ko Zaɓi Na ne ko wallahi suna da yawa. Kawai sun kace in ƙirga ne abun yana wannan ɗina.
Yanzu idan aka ce ga wani labari ana so Stephanie za ta hau. Za ki iya?
Kamar ya zan iya yi, ni fa jaruma ce. Ka ji tambaya. Ina yi har yanzu, ina yi, amma kuma sai ina zaɓen ayyuka gaskiya.
Saboda me?
Ni ban ki a ce in yi fim ko guda ɗaya ne kaɗai a shekara ba. Akwai shekaran da zaka ga na yi fim kawai, wani lokaci in na ga aiki ne mai kyau, labari ne da na yi resonating da shi. Bai dame ni ba a ce in yi fim mai kyau, at least labari da ina so guda ɗaya kawai a shekara ba.
Labarin da in ka ga fim ɗin ko bayan shekara nawa ne ba zai taɓa going out of fashion ba. So shi yasa.
Nasir fa, A Kannywood, a ce ga labari musamman da ake na mai dogon zango. Za ka karɓa?
Eh to, gaskiya ba kowanne ba gaskiya. Saboda yanzu ka san fina-finan ana yin su ga su nan da yawa. Amma ba kowanne ba yake da quality da za ka iya shiga ka yi ɗin. No, ba wai ka fi ƙarfin abun ba ne ba, ka gane? To kana duba sunanka ne da kuma kariyanka, kana duba wannan abun. Wani abun in ka shiga ba zai iya taɓa maka kariyanka ko kuma yawa abin da ka riga ka gina shi a baya.
abin da ka riga ka gina ba?
To shine.
Za mu so ku gwada mana irin yadda kuke acting a cikin fim.
Yanzu kamar wani scene, Nas? Ina mu ɗauko wannan scene ɗin, scene na birthday ɗin nan.
Wanne?
Wanda shi ka shigo kana mun maganar birthday, sai nake ka tuna shi dai.
Last season.
Eh, last season 6 kenan.
Gane.
Inda ka shigo kana mun happy birthday, sai kake ƙoƙarin in baka dama daga kamar yanayin kuka, sai na shigo na fara cewa muka shigo da maganar Humaira.
Season 6. Okay, na gane, na gane, na gane, na gane.
Mu je.
Action.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Stephanie. Happy birthday to you. Happy birthday, my wife. I am wishing you the happiest moment of your life with good health and prosperity. I love you.
Thank you. Na gode sosai. Wannan yana nufin ka ajiye maganar Humaira kenan.
Stephanie, ki ajiye maganar Humaira a gefe. Ni dai ina roƙon ki dan Allah ki dawo mu cigaba da zama a gidana. Ki dawo a matsayin matata mu cigaba da zama. Dan Allah.
Wait, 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 ɗan tsaya, yi haƙuri. Wato kana nufin har yanzu kana kan bakanka na auren yarinyar nan kenan ko?
Stephanie, ki ɗauka wannan magana auren ƙaddara ce. Da ina da yanda zan iya fasa wannan auren, wallahi da zan yi. Amma yanzu lokaci ya riga ya ƙure, iyayenmu sun shiga wannan magana.
Nasir, babu wata ƴa mace a duniya da ta kai in sharing ɗinka da ita. So kar ka ce mun komai. Ka tattara kayan bedin ka tafi da shi, ba na son shi.
Stephanie.
Don't say anything.
Cut. To, ku tura saƙon gaisuwa ga masoyanku.
Yes, bismillah.
Masoyanmu dai da farko su ne mu gaskiya. Tunda duk abin da muke saboda su muke yi, ko ba haka ba? Masoya, muna godiya sosai 100% kuma da irin goyon bayan da ake ba mu. Sannan a cigaba da yi mana gyara akan irin kusakuran da muke yi. 'Yan adam ne mu, kuma duk ɗan adam bai wuce ya yi kuskure kuma a mai gyara ba. Muna godiya sosai da irin soyayya da kuke ba mu. Kuma a cigaba da kasancewa da tashar Arewa 24 a kowane lokaci. Mun gode.
Sai tamu ETN.
Na? Okay. To masu kallon mu, godiya dai kamar yadda muka saba, muna matuƙar godiya don kamar yadda ya faɗa, idan babu masoyanmu babu mu. Ku ɗin ku kuka yi mu in sense na career ɗinmu da sauransu. Ku ci gaba da kasancewa tare da mu, kuma a ci gaba da mana addu'a da fatan alkhairi kamar yadda muka faɗa, kuma a ci gaba da kasancewa da shirin Daɗin Kowa da sabbin abubuwa da labarin Daɗin Kowa yake kawowa a koda yaushe. An ajiye mu a baya kamar ba za a dawo da labarin Daɗin Kowa ba, amma yadda na masu kallon mu suke son Nasir da Stephanie, ko an haska ko ba a haska ba, we just don't go out of date.
Sosai.
So that means wannan ya nuna mu yadda kuke son mu ne, kuma idan aka dawo kamar ba a tafi hutun ba wani lokaci.
Sosai.
So muna matuƙar godiya, like, we love you.
Sannan bayan nan kuma masu kallo, ku ci gaba da kasancewa da tashar ETN a kowane lokaci. Muna godiya da a kowane lokaci irin soyayya da kuke ba mu.
Ku ci gaba da kasancewa da tashar ETN a koda yaushe don kawo muku ƙayatattun shirye-shirye kamar yadda muka saba.